Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Silar Abaya kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waɗannan abubuwa da ta tuna su suka ƙara karya mata da zuciya. Dan ta saki wani marayan kuka, don yanzu kukan ma baya fitowa sosai. Dan Allah Mina, ki daina wannan kukan, duk zafin ciwon ne mai da ke haka a kwana ɗaya kawai. Kuma ni ban ga kin ji wasu mugayen raunuka ba, balle a ce su suke yi miki zugi. Allah ma ya taƙaita abin hawan da ya buge ki, baki yi rauni sosai ba. Jin abin da Minal ɗin ta ce ne ya sanya Mina juyowa ta kalle ta. Sannan cikin ƙarfin hali ta ce, "A ina kika ji wannan maganar?" Ta faɗa tana kallon ta. A gurin baba na ji, kin san jiya muna ta neman ki ba a same ki ba. To wallahi da abin muka kwana a ranmu. Hakan ne ya sanya yau tun da wuri na fito don in shiga gidan naku. Sai kuma na gan shi a kulle. To bayan safiya ta yi ne na ƙara leƙowa, shine na ga baba na kulle gidan. Fitowa ne muka gaisa, sannan na tambaye shi an same ki? Ne ya ce min an ganki amma mota ce ta bige ki kina asibiti. A nan ya yi min kwatancen asibitin. Bayan na koma gida na ɗan yi aikace aikace shine na taho nan ɗin. Mama ta ce a yi miki sannu kafin su zo. Bayan na zo kuma ina tsaye a harabar asibitin sai na hango mamanmu na siyan ruwan shayi. Shine na zo gurinta muka taho nan tare. Hamdala kawai Mina ke yi a zuciyarta na godiya ga Allah da ya sanya ba kowa ya san abin da ya same ta ba. Ki karɓi ruwan tea ɗin ki sha, sai ki sha magungunan naki, za ki ji ƙarfin jikinki. Minal ɗin ta faɗa tana miƙa mata shayin da ke cikin leda. Ba musu kuwa ta amsa ta fara sha. Ji ta yi kamar magani take sha don ko kaɗan ba ta jin daɗin shi. Haka dai ta daure ta shanye, sai dai tana gama sha ta dawo da shi gaba ɗaya. Cike da tausayawa Minal ke yi mata sannu. Ita ta kama ta ta kai ta toilet ta ɗaure mata jikin nata ba tare da ta ji ƙyanƙyami ba. Sannan ta dawo da ita ta zauna ta gyara inda aman ya ɓata. Ita kuwa Mina gaba ɗaya kallon Minal ɗin kawai take yi cike da nadama abin da ta yi mata a baya. Ashe dai gaskiya take faɗa mata. Tabbas ita ce ƙawa ta gari tun da gashi na waɗanda ta riƙe a matsayin aminan ko mutum ɗaya bata gani a cikinsu ba. Tabbas gaskiya ne da aka ce idan ka aminta da mutum za ka samu ɗayan biyu, zai iya zama maka amini na har abada, zai kuma iya sawa ka ɗau darasi na har abada. A can kuwa Amin bayan ya fita daga ɗakin, hawayen da ya cika masa ido ne ya samu damar silalowa akan kuncin shi. Hannu ya sa ya share, sannan daga nan ya nufi ƙofar fita ya fice daga asibitin. Sosai yake jin tausayin Mina, kuma har yanzu baya jin zai iya janyewa a maganar aurenta, amma ya zai yi da ummin shi? Haka ya dinga saƙe-saƙe har ya isa gida. Yana shiga tun daga sauro ya fara jiyo ummin nasu na faɗin. To kin ji dai abin da ya faru da ita yarinyar. Shi yasa ni kuma na ce ba zai aure ta ba, saboda ba zan yadda a shigo min da bargurbi cikin ahalina ba. Daidai lokacin ya sallama ya shiga. Yana shiga ummin nasu ta haifi faɗin. Daga ina kake Aminu? Ina ka je da sassafe? Tun tashi na ƙofar shagon ku a kulle, ina ka tafi? Ta tambaya tana tsatsare shi da ido. Ƙarasa shigowa ya sannan ya ja kujera ya zauna ya ce, Ummi, daga asibiti nake, na je dubo Mina. Ka ce asibiti ka je dubo Mina? Jiya ba ta so ka ne muka dawo gida ba, kuma na ce maka na yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninka da ita. Shi ne ka saci ciki ka koma asibitin, da izinin wa ka je? Na ce da izinin wa ka je? Ta faɗa tana ƙara rai haɗe rai. Wani yawo ya haɗiye mai ɗaci sannan cike da rashin jin daɗi ya ce, Ummi, don Allah kar ki ce na rabu da Mina akan ƙaddara ta faɗa mata. Ummi, ɗa fa na kowa ne, ai kowa ne ma hakan zai iya faruwa da shi. Wallahi Ummi, ina matuƙar tausayin su, musamman iyayenta. Ina da tabbacin in suka ji mun janye magana auren nan ba za su taɓa jin daɗi ba. Na san sai sun shiga tashin hankali sosai. Balle kuma ita wacce abin ya kasance a kanta da wani za ta ji. Wallahi Ummi, biki ga yadda Mina ta koma ba. A iya wuni ɗaya ina da tabbacin da kin ganta sai kin fi ni tausaya mata. Gaba ɗaya ta koma kamar ba ita. Kaga kawai ka bi maganar Ummi ka haƙura da yarinya kamar yadda ta ce. Tunda kaga yadda lamarin ya kasance, kawai kai fatan Ubangiji ya musanya maka da wacce ta fita. Kuma ni fa gani nake ko akwai kaddara to fa ita ma da laifinta da kuma sakacin iyayenta. Kai kanka ka san da yadda take da rawar kai. Ga nuna ita ɗin wayayyiya ce, ka duba ka ga yadda take watsa hotunanta a kafar sada zumunta musamman Facebook. Kullum baban yaran nan ya hau sai ya nuna min hoton da ta watsa. Gaba ɗaya rayuwar ƙarya ta sa a gaba, haka za ka fa ta yi hotuna tamkar wata 'yar gidan mai hannu da shuni. Don duk hotunan take yi gani nata babu wanda na taɓa ganin ta yi shi a cikin gidansu. Sai dai gidan masu kuɗi ko jikin mota ko wani wajen shaƙatawa. Yadda in ba mu da muka santa ba, babu ta yadda za a yi kace ita ɗin ba 'yar gidan wani kusan gwamnati ba ce. Haka za ka ga ana ta yi mata laki da zuzuta kyawun da ta yi. Ita kuma cike da murna tana godiya.
To kaga ko a nan ma wani in ya ganta zai je yana son kasancewa da ita. Kuma ba ni aure ta ba. To zai bi duk hanyar da zai bi don ganin ya cimma burin shi a kanta. To kaga wannan ita jawo kanta, wannan ma babban darasi ne da 'yan mata masu ɗabi'ar watsa hotunansu a kafar sada zumunta. Antin nasu ta katse shi tana faɗan haka. Rabu da shi Ummu Salama, ko me zai yi ko ya ce in dai ni dai na gama magana. Na ce ba zai aure ta ba, kuma suna dawowa zan sa a karɓo duk wasu abubuwa da aka yi neman auren. In ya so ni zan nemi wata nutsatsiyar yarinya ko a dangi ne na aura masa. Shine kawai abin da zan yi a yanzu, ba tare da an fasa bikin gaba ɗaya ba. Yana nan a yadda aka sanya shi sai da canjin mata da zai samu. Kuma kar ka kuskura ka kuma yi min magana wata Amina a nan gurin. Ta faɗa tana hararar shi. Shi kuwa miƙewa ya ba tare da ya kuma cewa ƙala ba ya shige ɗakin shi. A ran shi kuwa yana ayyana ko bai auri Mina ba to ba yarinyar da zai aura. Sai dai ya zauna haka bai yi aure ba. Su kuwa da kallo suka bi shi har ya shige ɗakin nashi. Juyawa Anti Salama ta yi ta kalli umman nasu sannan ta ce, amma ummi suna kamar bai yi na'am da abin da kika ce ba. Na samu mai wata a dangi. Amma kiwa kika ga ya dace ki haɗa shi da ita a cikin ƴan uwan namu. Zama ta gyara sannan ta ce, Gazi, ‘yar gidan kawunku, yarinyar da ke matuƙar son shi kamar ta mutu. Kin tuna har gidan nan take zuwa gurin shi zance amma ya ki kula ta? Kin tuna ni ta fara samu ta ce ita shi take son ya zama mijinta in ba shi ba za ta yi aure ba? Kuma kin ga har yanzu ba ta yi auren ba tana zaune a gidansu. Kin ga tunda hakan ya faru ai kawai sai a kai lefen can gidansu. Yau ɗin nan ma zan je na sami iyayenta na magana na san za su ji daɗi tunda su ma sun matsu ta yi auren. Shiru Anti Salama ta yi sai can tukuna ta ce, amma ummi kina ganin wannan haɗin ba matsala kuwa? Ni a ganina gwara ki bar shi ya samu wata da kanshi ya aura. Tunda kin ga ita zai ɗin ma kwata-kwata jinin su bai haɗu da ita ba. Tun lokacin da take zuwa yake cewa ba ta da kamun kai. Kuma yau in bai ganta da wannan ba to zai ganta da wancan. Ga ta da yawo kuma ke ma kin san hakan tunda kaf dangi babu wanda bai sanya wa ciyawacin da take yi ba. Ni gaskiya ban ji zuciyata ta amince da wannan haɗin ba. Tunda kowa ma ya yi shaidar yarinyar duk abin da take so shi take yi kuma duk inda ta so zuwa tafiyar take yi babu mai kwaɓarta a gida. Kiyaye na kika ji wannan maganar. Kawai mutane ne da ba a iya musu amma ni ban ga wani aibin yarinyar ba. Dan ni tana girmama ni sosai. Da haka an jima zan tafi gidan nasu ma in kuma za ki raka ni to sai mu tafi tare. Ummin ta tare ta kai kawai ta gida dai ita hankalinta bai kwanta da wannan haɗin ba. Kuma tana tabbacin girmamawa da Zee take yi wa Ummin ba don Allah take yi mata ba. Sai dai son da take yi wa Amin ɗin. A can kuwa lafiya ƙalau suke zaune tamkar waɗanda suka jima suna soyayya. Sai yanzu Naufal ya san yayi aure dan sosai yake jin daɗin zama da Jidda saboda tsananin ladabi da biyayya da take yi masa. Ga wata kulawa ta musamman take bashi. Shi ma sosai yake bata kulawa da nuna mata soyayya tare da ɗauke duk wani haƙƙinta da ke kan shi. A yanzu hankalin shi a kwance yake shi yasa ya manta da wata Fina ma. Dan shi yanzu Jidda ce kawai a gaban shi. A ɗaya ɓangaren ma Fina fa ta fara shiga damuwa da rashin zuwan Naufal ɗin. Dan a da ta zaton yadda yake matuƙar ƙaunarta ba zai iya rabuwa da ita ko na kwana 2 ba. Amma ga shi yanzu tun tahowarta bai taɓa zuwa gidan ba. Da sunan bikonta me ke faruwa ne? Haka ranar ta wuni sukuku don abin fa ya fara damunta. Sai lokacin ta fara da na sanin goge lambar shi a wayarta. Don tun lokacin da ya mare ta a mall ɗin nan ta goge lambar tashi. Don ta tabbata zai kira wata. Sai da ya yi mata bazata don bai neme ta ɗin ba. Ita ko ta yi alƙawarin ba za ta kirawo shi ba. Shi yasa ma ta goge lambar tashi gaba ɗaya daga wayarta. Amma ganin shirin ya yi yawa ne shi yasa yau ta yi niyyar kiran shi. Sai dai bata ga lambar tashi ba gashi bata haddace ba. Wurgar da wayar ta yi gami da dafe kai. Hajiya Zaliha ce ta fito daga ɗakin nata. Turus ta yi don ganin Fina a zaune dafe da kai. Ƙarasuwa ta ta zauna a kusa da ita sannan ta ce, Fina lafiya? Sai lokacin ta ɗago sannan ta ce, lafiya kawai kaina ke ciwo. Tsatsare ta da ido ta yi sannan ta ce, tun yaushe kike ciwon kan? Yau ya fara yi min. Ta ba su amsa don nazarinta ta yi sannan ta ce, anya kuwa? Kin ce kika fara kuma ni a kwana 2 na lura kina cikin damuwa kawai ɓoyewa kike yi. To in baki sanar da mu damuwar ki ba wa zaki sanarwa? Ta faɗa tana kallon ta. Ɗagowa ta yi ta kalli mahaifiyar ta sannan ta ce, Mommy, kin ga fa har yau Naufal bai zo gidan nan ba da sunan biko. Gashi tun da na taho bai kira wani ba. Ni na fara zargin ba lafiya ba don na san yadda yake so na ba zai iya share ni haka ba. Ni gaskiya abin ya fara damuna. Tunda ta soma maganar take mata wani irin mugun kallon. Sai da ta yi shiru sannan ta ce, wai dama akan wannan shashashen yaron kike neman saka kanki a damuwa? Sani yar daɗi miji. Lallai baki da zuciya, kin manta dukan da ya yi miki ya kuma koro ki gida, sannan ya biyo ki cikin bainar jama'a ya kuma dukan ki? Amma shine ke maganar kin damu da rashin zuwan shi? To in ke kin manta, ni ban manta ba. Ina nan akan bakana sai ya kawo min takardar sakin ki. Saki kuma momi? Ta tambaya tana dafe ƙirji. Eh saki, dan kin gama zaman gidan ba zai yiwu ya nakasta min ya ba.
Baki ta tura gaba sannan ta ce, "Momi, ko shekara fa ba mu yi da aure ba, kuma ki ce ya sake ni? Gaskiya ina son mijina. In na dawo gidan me zan yi bayan ga su Mera nan ma ko auren ba su yi ba? Ni na fara gajiya da zaman nan, gaskiya gidan mijina zan koma." Baki da hanci ta saki tana jin abin da take cewa. Sai da ta kai ƙarshen zancen nata sannan ta ce, "Lallai Fina, ni ke faɗa gidan mijinki zaki koma ko? Kina son mijinki. Ina ƙoƙarin ƙwato miki haƙƙinki, amma shine zaki faɗa min ƙasa a ido? To na gode, amma ki sani ba zan taɓa barin ki ki koma gidan wannan mara kunyar yaron ba." Wani kallo ta watsa mata na baki isa ba, tamkar ba mahaifiyarta ba, sannan ta miƙe ta shige ɗakin nasu. Da kallo ta bita dan bata ga alamar za ta tankwari ta ba abin da take so ba. Ni kam na ce, ai da ma ice tun yana ɗanyi ake tankwara shi, kuma kaso naka ne duniya ta ƙi shi. Ita kuwa tana shiga ɗakin ranta ne kuma ɓaci ganin abayoyin da ke zuba akan katifar tasu. Ita a yanzu ta fara tsanar abayar ma don sawa ƙarshe da suka yi suka fita. Bayan ihun da aka yi musu da suka haɗu da wasu 'yan iskan samari ma. Jamus suka dinga yi suna faɗin mai abaya a bata ₦10. Tun daga ranar ta fito da su daga sif ɗinta ta zube su akan katifar. Don ta yi alƙawarin ba za ta kuma sakawa ba. Gashi yanzu silar abaya tana neman rasa aurenta. Ita kuwa bata ga mai hana ta koma gidan mijinta ba. Don ko babu sanin momin nasu sai ta koma. Nan ta fara shirya ta yadda za ta yi tafta ta ce ta gano Nofal ɗin yana nan kuwa. A can asibiti kuwa yau aka ba wa su Mina sallama. Duk da bata gama warwarewa ba amma da sauƙi. Likitocin sun ce sun gama duba ta, yanzu akwai magungunan da za ta ci gaba da sha. Za ta warware. 'Yan unguwar ma duk sun zo sun duba ta. Ota Minal kuwa kullum sai ta zo tare suke jinyar tata. Ita da mamanmu. Shi ma baban Mina kullum nan yake kan ya tafi aiki yana biyowa haka in ya dawo ma. Zuciyar Mina cike take da waswasi me ya hana Amin dawowa ya duba ta. Dan ita dai tun ganin da ta yi masa sau ɗaya bata kuma ganin ya zo ba. Haka ma ƴan uwan shi ko mutum ɗaya bata gani ba. Gashi bata ga fuskar tambayar maman ba dan yanzu ba sosai take yi mata magana ba. Haka dai suka tattaro ko matsansu suka dawo a daidaita sahun suka dawo gida. Nan kuma maƙota da ƴan uwa suka dinga zuwa ƙara duba ta da fatan Allah ya kiyaye gaba. Sai dare tukuna mutane suka ragu. Bayan mahaifinta ma ya dawo sanda zuwa ta yi masa ne ya ƙara yi mata ya jiki. Amsa ta yi sannan ta koma ɗaki don gaba ɗaya a ɗarare take. Nan ta bar su suna ɗan taɓa fira. Har ta kwanta ta ji ba za ta iya bacci ba. Don yanayin garin akwai zafi, tashi ta buɗe sif ɗinta. Da sauri ta yi baya ganin abin da ya zubo ƙasa. Abayoyinta ne da ta zaɓi ɗaya ta saka su nan ta mai da sauran. Ko zama ba su yi ba saboda tana sauri ana jiranta, kawai ta rufe a haka ta fito suka tafi. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata. Yanzu akan waɗannan shegu rigunan ta asarar mutuncinta. Wani irin raɗaɗi take ji a zuciyarta. Cusa kanta ta yi tsakanin ciyoyinta ta saki kuka mara sauti. Tana jin tsanar kanta da kanta don gaba ɗaya kanta ta bawa laifin. Tana nan zaune tana aikin kuka har dare ya tsala. Sai da ta tabbata iyayen nata sun yi bacci sannan ta fito tana sanda. Kai tsaye kicin ta shiga nan ta sauran kalanzir ɗin da mamanmu ta rage ta ajiye. Ɗauko shi ta yi sannan ta ɗau ashana ta fice. Zauren ta kai ta ajiye sannan ta koma ɗaki ta kwaso abayoyin duka. Sauran ta koma sannan ta ɗau kalanzir ɗin ta juya a kansu. Tana zuba ta ƙyasta ashana ta kunna musu wuta. Ai kuwa a take suka fara ci da wuta. Tsayawa ta tana kallon yadda suke ƙonewa don zuciyarta a ƙeƙashe take. Can cikin bacci mamu ta fara jin ƙauri gaba ɗaya ya kaure gidan. Da sauri ta fara tashin malam da faɗin, "Baban Amina, tashi, ƙauri nake ji a gidan nan, ga hasken wuta. Allah ya sa ba gobara ce." Kusan lokaci ɗaya suka yi tsakar gidan a tare. Wuta suka gani tana ci a sauran gidan. Har jirgin isa gurin suka yi, mamaki ne kama su ganin Mina tsaye a gurin wuta. Ita kuwa ta saka wutar a gaba tana kallo. "Amina, mene wani yake ci da wuta? Ke kuma ke kasa kashe shi?" Mahaifinta ya faɗa. Da sauri ta ɗago don sai yanzu ta san da zuwan su gurin. "Ba da ke ake magana ba, me ya kawo ta cikin zaure da daren nan kuma?" Mamu ta daka mata tsawa tana shirin magana suka ji ana buga gidan da ƙarfi. Hayaniya suka ji a waje, da sauri Malam Abdullahi ya zagaya ya buɗe gidan. Ita kuwa mamu cikin gida ta juya. Wani bokitinta da ke cike da ruwa ta ɗauko. Yana buɗewa ya ga mutane damƙan a waje. Maƙotan nasu ne suka fito, can ya jiyo wani mutum na faɗin, "Jama'a, ku kawo ɗauki, gidan Malam Abdullahi na ci da wuta." Yana buɗewa mutane suka fara tururuwar shigowa gidan. Daidai lokacin mamu ta iso da bokitin ruwa, tana zuwa ta fara zuba wutar. Sai dai kamar tura wuta ake yi. Wani maƙocinsu ne ya shiga da sauri ya amshi bokitin yana faɗin, "Ku yi sauri ku kawo kilin ko omo, a haka ba za ta mutu ba." Da sauri mamu ta kuma koma nan ta shiga lalaban kilin. Da ƙyar ta gano wani guntu. Tana zuwa baban Amina ya saurin amsa ya juya a cikin ruwan bokitin da ke hannun mutumin. Da sauri kuwa suka fara zuba a wutar. Ai kuwa sai gashi ta mutu. Sai lokacin hankalinsu ya fara kwanciya. Ganin an kashe wutar mutumin ne ya juyo ya kalli baban Amina da faɗin, Malam Abdullahi, ya aka yi wuta ta tashi da daren nan, kuma wannan abin kawai take ci? Ya faɗa yana nuna kayan da suka ƙone kusus. Ni ma farkawa kawai muka yi muka ga tana ci, ba mu sanya aka yi ta tashi ba. Baban Amina ya faɗa. To Allah ya kiyaye gaba. Ya faɗa yana ficewa daga sauran. A hankali 'yan unguwar suka fara watsewa suna koma gidajen nasu ganin an kashe wutar. Wani mugun kallo mamu ta watsa Aminu da ke raɓa jikin bango, sannan ta juya ta shige ciki. Shi ma malam kallon ta yi sannan ya ce, to ke tsoro mai kike yi a nan gurin da ba za ki zo ki shige ciki ba don tsabar shirme, kina ganin wuta na ci amma ki kasa kashe ta, sai ki tsaya kina kallon ta. Sumi sumi ta zo ta wuce ɗakin. Shi ma kulle gidan yayi sannan ya juya ya shige ɗaki. Duk kasa komawa baccin suka yi, musamman mamanmu da tarin tambayoyi suka yi wa yawa. Ta sa alamar tambaya akan Mina, kuma so take a gobe sai ta tsaye ta tambaye ta abin da take son sani. Ita kanta Mina juye-juye kawai take yi, gaba ɗaya zuciyarta a cunkushe take. Ta rasa tunanin ma da za ta yi, a kunnenta aka fara kiraye-kirayen sallar asubahi. Tashi ta yi alwala. Ana shiga sallah ta tashi ta tayi ita ma. Bayan ta idan ta jima a gurin tana addu'a tare da roƙon Ubangiji ya saka mata cutar da aka yi mata. Jin ta fara gyangyaɗi ne ya sanya ta shafa. A gurin kuwa ta ɓingire ta kama bacci. Can cikin bacci ta ji ana bubbuga kafarta. Da sauri ta miƙe zaune. Ta yi mamakin ganin har rana ta fara fitowa. Ashe ta jima tana baccin. Mamu ta gani fuskar ta ba alamun fara'a. Ta so ki zo nan. Ta faɗa tana janyo hannunta. Ba musu ita ma ta miƙe ta bayanta. Jin da ta yi har tsakar gida. A gaban ƙonannun kayan ta tsaye da ita sannan ta ce, wannan ba kayan da Aminu ya kawo miki ba ne? Su ne. Ta faɗa muryar tana ɗan rawa. To me yasa kika ƙona su? Me kike ɓoye min ne? Ki faɗa min gaskiya. Na ce me yasa kika ƙona su? Ta daka mata tsawa. Ƙara rikicewa ta yi tun jikinta ya ɗau rawa. Cikin rawar baki ta ce, ba ya Amin ne ya siya min ba, Tukur ne ya sai min. Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka. Tukur? Wane Tukur kuma? Mamu ta faɗa tana dafe ƙirji. Wani ne da muka haɗu a Facebook. A yau zan sanar da ke abubuwan da na ɓoye miki a baya. Zan faɗa miki gaskiyar abin da kike son sani. Sai dai ina roƙon da ki tsaya ki saurare ni kuma ki yafe min a bisa kuskuren da na tafka a baya. Da na tabbatar da na ba abin da kika ɗora ni a kai, da yau ban kasance a halin da nake ciki ba. Don Allah mu koma ɗaki mu zauna, zan warware miki komai. Kai kawai mamanmu ta kiɗa sannan ta shige ciki. Ita ma a hankali ta juya ta bi bayanta don ta gama yanke shawarar gwara ta sanar da mahaifiyarta ta komai. Kar alhakin ya yi mata yawa. Gwara ta sanar da ita ko za ta ji sanyi a zuciyarta. A ɗakin ta tarar da ita zaune a bakin gado. Gefen gadon ta samu ta zauna sannan ta fara magana. Mamu, duk lokacin da abaya ta shigo na ce ku sai min, ku sai min ba. Shi ma ya Amin na ce ya sai min ya ƙi siya min. Ni kuma na riga na ƙwallafa raina a kanta. Hakan ne ya sanya na nuna damuwata a midiya game da ina son abayar. A lokacin ne muka haɗu da Tukur wato TK Boy. Daga nan ta kwashe duk abubuwan da suka dinga faruwa har zuwa lokacin da ta buɗe ido ta ganta a asibiti. Sai ta sanar mata cikin kuka. Sai ta ci gaba da faɗin. Wallahi ban taɓa zata ba don Allah ya sai min abayar ba. Ban yi zaton yana son cutar da ni ba ne. Tabbas da na sani ƙeya ce, da a ce tun farko na bi maganar ki, da hakan bai kasance da ni ba. Amma don girman Allah ki yafe mu. Ta faɗa tana ci gaba da kukan. Ita ma mamanmu tuni hawaye ya wanke mata fuska. Wani irin raɗaɗi take ji a zuciyarta. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, tabbas kin yaudare ni kuma kin ha'ince ni Amina. Ban taɓa zaton hakan daga gare ki ba. Ki sani kin sanya ba zan kuma yarda da ke ba. Saboda duk maganganun ki ƙarya ne, kuma daman shi ramin ƙarya ƙwararre ne. Yanzu dama silar a baya aka raba ki da mutuncinki? Silar ta ake shirin wargaza rayuwarki? Me yake tunanin zai biyo baya? Ki sani mahaifiyar Aminu ta ji komai dan a gabanta likita ya faɗi komai. Yanzu me yake tunanin zai biyo baya game da aurenku? Komai ya faru ke kika jawo mana. Kin yi wa kanki ai. Ta faɗa tana tashi ta fice a ɗakin. Hankalin Mina ne ya kuma tashi jin su ya Amin sun san komai. A sai shi yasa ba wanda ta gani ya zo duba ta a ɓangaren shi. Ita ko mamanmu ta gama yanke shawara a yau za ta sanar da shi. Wai ta sanar da baban Aminan ƙaddarar da ta faɗo musu. Da ta same su don bai kamata ta ɓoye masa ba. Haka ranar mamanmu ta wuni gaba ɗaya jikinta a sanye yake. Abin ya tsaye mata a rai. A ce duk yadda ta kai da tsayawa akan tarbiyyar ɗanka amma lokaci ɗaya wani ya zo ya ruguza maka ita. Tabbas Ubangiji shine mai shiryawa. Duk tarbiyyar da zaka yi wa yaronka to ka dinga haɗawa da addu'a akan Ubangiji ya shirya maka zuri'a, ya kare maka su daga sharrin zamani. Ita kanta Mina a ɗakin ta wuni, sallah kawai ke fito da ita daga ɗakin. Ko 'yan dubiya ma in sun zo sai dai su leƙa su yi mata sannu. Kai.
Kai kawai take gyaɗawa don ita yanzu haushin zuwa dubiyar ma take ji. Gan take kawai gulma da tsegumi ne ke kawo mutane gidan. Ana fara kiran sallar magariba kuwa Malam Abdullahi ya dawo. Sai da ta ji dawowar mahaifin nata sannan ta fito ta yi masa sannan ta koma ɗaki. Nan mama ta zo ta yi mai sannan da kawo mai abinci da ruwa. Amsa ya buɗe ya ci abincin. Bayan ya gama ya sha ruwa ya hamdala. Har cewa ya zawo ‘'yan kuɗaɗe a aljihun nashi ya miƙa mata yana faɗin: "Kin ga, amshi kuɗin nan ki ajiye a gurin ki kar in kashe. Yau kasuwar alhamdulillah an ɗan samu ba laifi. Ga wannan 3,000 ce ki riƙe kafin Allah ya kawo wani. Sai a kai a amso kayan. Dama cikon 10,000 za a yi a amso kayan gadon ko?" Ya faɗa yana miƙa mata kuɗin. Jiki a sanye ta sa hannu ta karɓi kuɗin. Ɗan kallonta ya sannan ya ce, "Ni sai na ganki gaba ɗaya kamar mara lafiya. Na lura gaba ɗaya komai a sanye yake yin shi ne. Me ya faru?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane